Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu abokan hira, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon labarinmu kamar da yadda yake al'adarmu. Yau muna tafa ne da littafin marubuciyarmu fasihiya zaƙaƙura mai rubutu cikin hikima da azancin zance, wato Lubna Sufyan. Ina masu cewa ba sa gane salon tafiyar labarin Lubna, to ku bani aran hankulanku, kuma ku bani nutsuwarku gaba ɗaya, domin ta zo mana da littafi zazzafa wannan kara. Kuma taken littafin shine Matar Habibi. To ina matar Habibi, ina 'yan soyayya, ina 'yan miji daɗi, to duk ku tattaro ku zo nan. Kuma kafin ta tsunduma cikin labarin, ta ɗan yi tsokaci kamar haka. Ta ce duka littafin nan sadaukarwa ce ga marubuciya Aisha Shafi'i. Idan kun ci karo da littafin nan, kun nishaɗantu, kun ƙaru ta kowace irin fuska, to ku roƙa mijinta Ismail rahama Allah, ku roƙa mata sauƙi da juriyar rashinsa, ku roƙa yarinyar ta rayuwa mai albarka. Ta ƙara da cewa na gode. To, kafin kowa ya fara wannan addu'a, ni ma na roƙa Aisha Shafi'i sauƙi da samun sassauci a zuciyarta na rashin mijinta, kuma ina roƙa mijinta jin ƙai da rahamar Ubangiji. Allah ya kyautata mishi kwanciya, Allah ya sa ya yi dace, Allah ya sa bakin wahalarsa kenan, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Mu kuma Allah ya ba mu guzurin tadda su, Allah ya kyautata mu bayan tasu. To, yanzu za mu tsunduma labari ga dangada. Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Habibi, kashi na 1. Da ya tashi zaune, saurarawa ya wai ko kunnuwansa ne suke son yaudarar shi. Da gaske sallame sallah ne yake ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furta yana janyo wayarsa. Ya duba lokaci, ƙarfe 5:12. Cikin shi ya ƙara da ya tabbatar ta yunwa ce, dan da daren jiya ba wani abincin kirki ya ci ba. Sai kuma cikin nashi ya sake wani sauti. Wannan karan na tashin hankali ne. Ya kuwa duro daga kan gadon cikin hanzari yana buɗe ƙofar ɗakin shi, ya nufi hanyar da za ta sada shi da ɗakin Jamila. Ko tunani ya zurfafa ba zai iya tuno ranar da Jamila ta makara ba. In ba don ita ba, ai da ya tabbatar maƙota sun saka shi a jerin mazan da ba a gani a masallaci sallah asuba. Jamila, ya kira bayan ya tura ƙofar ɗakin nata. A kwance ya ganta akan dadduma, jikinta sanye da hijabi ruwan toka, ta dunƙule jikinta waje ɗaya, alamar ta yi sallah bacci ya ɗauke ta a wajen. Ƙarasawa yana ɗan bubbuga ta, haɗi da sake kiran sunanta. Jamila, motsa ta da sunan Allah a bakinta, ta yi hamma tana ƙoƙarin miƙewa. Lafiyarki kuwa? Ƙarasa miƙewa zaune ta yi. Sallah ne fa, ina lazumi ashe bacci ya kwashe ni ban sani ba. Ɗan ƙaramin tsaki Baffa ya ja, jin tana lafiya. To kuwa yau babu kanta, don wallahi mun makara. Ɗauke da tashin hankalin da Jamila ta aro ta shimfiɗa akan fuskarta ta ce subhanallahi, makara kuma. Tana miƙa hannu ta ɗauko wayarta da take kan gado. Wallahi kuwa. Bayan ta duba ta kalle shi tana faɗin kayya, baccin da ya ɗauke ni ne. Ka san kuma ba alam nake saka ba, tunda na riga na saba tashi. Kai Baffa ya ɗan dafe yana sauke hannun shi. Allah ya kyauta, amma akwai damuwa, saboda ba wani abin kirki na ci ba jiya da daddare. Ga aikin da yake gabana a shago yau. Ni anya ma na taɓa yin ɗore a rayuwata? Sai ta ji zuciyarta ta yi mata wani iri. Tausayin shi yana neman danne ta, sai ƙwaƙwalwarta ta da mata da magana shi. Ni fa ba ƙaramin taimako na kike yi ba tunda kike tashi na. Ba dan ke ba ai in ta matan nan ne sai dai in ta yin ɗore. Gaba ɗaya sai ɗan tausayin nasa da take ji ya murmushe. Ai shi kenan, haka Allah ya nufa. Sai ka samu ka je kai sallah, lokaci na tafiya, bari in shiga bayi. Ta ƙarasa magana tana miƙewa, tana jin yadda yake binta da kallo. Sai bayan ta shiga bayan ne tukunna ta ji ƙarar buɗewa da rufewar ƙofar ɗakin nata, alamar ya fita. Ta ɗan yi mintuna 2 kafin ta fito. Sai ta cire hijabinta ta koma kusa da Nana da ke bacci, har yanzu ƙirjinta ya mata nauyi. Dan da ta auri Baffa, bai taɓa gajiya wajen nuna sha'awar shi ta auren mace fiye da guda ɗaya ba, shi yasa ma ta saka ranta salama. Duk da yadda take da zafin kishi. Wani lokacin bayan ta yi masa addu'a ƙarin yalwa arziki, sai ta ji kamar ta koma ta ce Allah kar ya bashi da yawa. Iya wanda zai isa su yi hidimarsu ba tare da sun takura ba, amma ban da na ƙarin aure. Wata rana sai ta ba kanta dariya. Lokacin da ya fara gini, Haka ya ɗauko ta akan mashin ɗin shi ya zo ya nuna mata. Ya dinga kallon yanayin tsarin gidan cike da sha'awa, musamman da yake faɗa mata za a ɗora bene, saboda yana son ya ɓangare biyu. Ai kuwa saman nake so. Ba za ta manta ba ya dariya ya ce mata idan kuma amarya zan sa fa. Ta ji diran magana har tsakiyar kanta, amma sai ta dake. Ta amsa shi da sai ta zauna a ƙasa, ni kuma ina sama. Ai dai na ci arzikin kasancewa ta uwar gida da aka sha gwagwarmaya da ita, a bani zaɓin inda nake so. Dariya dai Baffa ya ƙara yi ba tare da ya ce mata komai ba. Kuma lokacin da ya kammala ginin ƙasa, aka fitar da ƙafar bene, aka yi ɗakin da komai, sai suka tashi suka dawo, watanni 8 kenan. Ya ce mata a nutse yake son ya sama, suna ciki ana ginawa. Duk karsashin dawowarsu sabon gida har ma da kujerun da ya sake mata duk ya rage, saboda tana tunanin kowane lokaci zai iya rakito aure. Amma da ta ga ko bulo ba a shigo da shi ba sai ta fara sakin jiki. Sai dai gab da azumi ta fara kula da canzawarsa. Shi mutum ne da in ya shigo gida, yakan ajiye wayar shi ne, ya zauna ya biya yara su ta shiririta. Kuma ita ma ɗin akan zauna da ita a taɓa hira. Amma lokaci ɗaya in ya dawo, to yana manne da waya yana dannawa, sai kai masa magana nawa bai ji ba. Hankalinsa yana kan waya. Da bata damu ba, sai da ya fara tashi yana barin ɗakin idan aka kira shi tana nan. Ta san yanayin aikin shi, yana mu'amala da mutane kala-kala, kuma ciki har da mata. Sau nawa suke kiran shi a waya, wata rana ma ba amsawa kai yake a gabanta ba. A lasifika yake saka ya magana sa a natse. Sai ta ƙara ganin waya ba wai da daddare ba ne kawai, har da asuba. Baffa da ana idar da sallah zai shigo gida don ya koma bacci, amma sai gari ya fara haske ma wani zubin kafin ya shigo. Ko in ya shigo ɗin ya wuce ɗakin shi ya turo har da murza mukulli. Shi yasa Jamila sanin cewa wata ta yi mata kutse cikin rayuwar miji, da ta gan shi da waya sai ta ji zuciyarta ta mata zafi. Babu abin da yake da mata sai lokacin da yake neman aurenta. Kalamansa, yadda yake ririta ta kamar kwai, sai ta saso irin wannan riritawa yake wata yanzu. Wani abu ɗaya da ya jima da mutuwa a tsakaninta da shi, amma ta ji daɗi saboda lokacin azumi na karatowa. Ta sa a ranta za ta tsaya ta ƙara kyautata ibadunta a cikin watan. Sai ta yi addu'a sosai, kuma hakan ne ya faru. Har a sujjada ta roƙon Allah take yi da ya saka mata salama idan har Baffa na da rabon zama da wata matar bayan ita. Sai gashi ta fara samun sauƙi. Allah ka sa kar mijina ya juya min baya. Allah ka sa kar in taɓa wulaƙanta a idanuwan shi. Allah ka sa kar mutunci na ya zube a idanuwan shi. Allah ka sa kar matar da zai auro ta cutar da ni, ko ni in cutar da ita. Allah ka raba ni da kishin da zai zame min fitina ko ya hana ni zaman lafiya. Haka take jerowa tana sake maimaitawa duk sallah. Duk wani motsi da za ta yi, ta san Baffa ko ta ce ta ɗauka ta gama sanin shi. Shekaru 7 ko ta ce 8 idan za a haɗa da lokacin da yake neman ta. Ko kaɗan bata taɓa hasashen zai kasance cikin irin mazan nan masu kushe matansa a wajen 'yan matan da suke nema ba. Tana can gurfanan kullum tana addu'a kar ta wulaƙanta a idanuwan shi. Bata yi tunanin haɗa da addu'a kar ta wulaƙanta ta sanadin shi ba. Dan da akwai wani wulaƙanci da ya wuce a ce mijin da ya kamata ya kare maka mutuncinka shine yake zubar maka da shi. Abin ya mata zafi matuƙa. Kuma inda ma ya tsaya iyaka abin da ta yi ɗin, da zai fi mata. Sai gashi ƙiri-ƙiri ya yanko ƙarya a cikin wata mai girma irin Ramadan. Ta furta a fili ko yanzu ɗin ma. Farkon aurensa ta ɗauka shine zai dinga tashin su sallah. Da yake ta saba gidansa har ƙananan yara ma sai an tashe su da asuba. Haka baba zai tattara mazan su wuce masallaci. To da lokaci yayi take buɗe ido. Ko da ba ta sallah kuwa sai ta farka. Dan tana yin lib da ita tana jiran shi har ta gane in dai ta biyo Baffa to za ta daina yin sallah asuba a cikin lokacinta. Sai ta tashe shi shi ma. Amma wai yau daɗin soyayya ya rufe mishi ido ya sa yana zuba budurwa ƙarya cewa wai in dai dan ita ce to sai dai ya dinga yin ɗore. Budurwar da sai bayan ta tashe shi yana zaune yana sahur za ta ji vibration ɗin wayar alamar ta kira shi, ko kuma ta ji ringin ɗin wayar idan ya manta bai saka ta a silent ba. Shi yasa ta ɗauka wa kanta alƙawarin har azumin nan ya ƙare ta daina tashin shi. Za ta bar shi da budurwar tashi, duk da ba ƙaramin danne zuciyarta ta yi ba kafin ta iya ƙin tada shi ɗin, tunda ita ba sahur take ba, sai dai ta sha ruwa, da daddare take cika cikinta. Shi kuma Baffa idan an kira sallah ya sha ruwa ya tafi masallaci, ko ya dawo sai dai ya ɗan sha kayan ruwa, baya iya sakin jiki ya ci abinci sai ya dawo daga tarawi. To ajiyan da ya dawo ta haɗa masa komai, sai waya ta ɗauke masa hankali. Lokaci zuwa lokaci ya murmushi mai sauti. Dan tana danne zuciyarta ta ce masa abincinka yana hucewa fa, da ka haƙura ka gama ci, sai ka danna wayar.
Cikin halin ko in kula ce mata, "Kwashe kawai, ba yunwa nake ji ba yau. Na ci an jima idan Allah ya kai mu." Haka ta kwashe komai, tana jin kamar ta fusge waya ta kwala ta da ƙasa. Balle da aka fara jera masa kira, ya kalle ta yana faɗa, "Akwai gajiya sosai a tare da ni, ga kaina na ɗan min ciwo. Ina son samu bacci sosai yau." Ta san a fakaice so yake ce mata ba sai ta je ɗakin shi ba, tunda yana son ya sake ya waya da budurwar shi. Da wannan takaicin ta kwanta, shi ne ma abin da ya ƙara mata ƙarfin gwiwa koma ɗaki abinta, bayan ta yi brush ta sha ruwa. Haka ta yi nafilarta, ta yi addu'o'inta, ta zauna zuciyarta tana ta bugawa, tana kuma kasa kunne ko za ta ji motsin baffan, amma shiru har aka kira sallah. Sai da ta yi tana zaune tana azkar ɗan safe ta jiyo takun tafiyarsa, shi ne ta yi maza ta kwanta ta jira shi, tana kuma aiwatar da drama da ta shirya za ta yi. Dan tana tunanin tunanin har bacci ya kwashe ta. Rigima na nace ta tashe ta wajen ƙarfe 8:30. Sai ta miƙe gaba ɗaya, ta yi mata wanka, ta shirya ta, tukuna ta haɗa mata shayi, ta zuba mata a kofinta ta bata. Ta kama hannunta zuwa ɗakinsa Asad. Ta leƙa su, ta ga bacci suke daga shi har Arif ɗin. Idan akwai abin da take ƙara godewa Allah a kai shine yadda in dai babu makaranta suke yin baccin safe. Tana yawan jin yadda iyayen yara suke ƙorafin yadda suke tashi da sanyin safiya idan babu makaranta. Amma ita dai Allah ya duba mata. Ta gyara musu labulen ɗakin, ta ja hannun Nana suka nufi kicin. Sai da ta zauna da ita akan kujera irin ta katakon nan a cikin kicin ɗin, tukuna ta haɗa wanke-wanke. Ta gama tana goge wajen Baffa ya fito, ya shirya cikin ƙananan kaya, fuskar shi fayau. Ya yi kyau kamar ko da yaushe. Zuwa yanzu kuma ta tabbatar ba wai a idanunta ba ne kawai Baffa yake da kyau, tun daga shi nan ya haska a idanun wata ma. "Sannu da aiki," ya ce mata, ta amsa shi da yawa babansu, kamar yadda ta laƙaba masa. Shi kuma ya kira ta da maman yara in yana jin nishaɗi. Gaisuwar safen da ba su yi ba ɗazun, ita ta yi masa, ya amsa a sanye yana ɗora da zan fita, saboda na san aiki na can ya cushe mana. A jikin doguwar rigar ta ɗinkin bubu, ta ƙara goge hannuwanta da suke da ɗan danshi tana fitowa daga kicin ɗin. "Allah ya tsare ya ba da sa'a," ta faɗi tana raka shi har wajen mashin ɗinsa. Ita ta buɗe masa gate tunda ba mai gadi ne da su ba. Sai da ya fita ta mai da gate ɗin ta rufe ta koma ciki. Ƙarfe 6:15 ta gama komai tunda ba wani abu ne mai wahala ta yi ba. Doya da ƙwai ta soya, ta yi zoɓo, tana da sauran dafaffen nama, ta yi miyar ganye, don wannan tun safe ma ta yi ta. Sai ta tuƙa tuwon shinkafa daidai cikinsu, kuma ita da wuri take fara aikinta, ko ma me za ta dafa kuwa. Ba ta son ana shan ruwa tana kicin, sai dai ɓacin rana. Sai su Asad da Nana ne suke binta. Asad na ta mata surutun shi kan abin da ba ta jin mata fahimta gaba ɗaya. Wani tsohon labari ne akan yadda littafin shi ya ɓace a Islamiyya. Tana kwasar komai zuwa falo. Arif yana nan zaune akan kafet yana kallon MBC 3. Baffa kuma yana kan doguwar kujera a kwance kamar gawa. Ko minti 10 bai yi da shigowa ba. Sannan da zuwa da ta yi masa ma da kyar iya amsawa. Daga shi har mashin ɗin nasa kamar za su tuntsire. Idanuwansa sun shige ciki, ya yi zuru-zuru. Ko da suna na suka dinga masa oyoyo ma ɗan riƙe suka ɗanye ba tare da ya ce musu komai ba. "Ku zo nan, yau babanku ya gaji, kar ku dame shi." Sai suka ƙyale shi ɗan kuwa. "Ka tashi, an kusa kiran sallah." Ta ce tana ƙoƙarin danne dariya da ke neman ƙwace mata. "Bar ni a kwancen nan. Ki dai cika min jog da koma menene kika yi mana na sha don Allah. Ki matso min da shi kusa. Ki kuma zuba min abinci, yau ina ga a gida zan yi magariba." Sai da dariya ta ƙwace mata. Dan asali dama Baffa ba shi da jarunta gurin yunwa. Dan azumi daga Ramadan sai sitti Shawwal sai kuma na Arfa yake yi. Bayan su baya ƙara yin wani azumi. "Kar ka ba da maza mana," cewar Jamila tana ƙara yin dariya. "Ke ba za ki gane ba." Ɗakinta ta shige bayan ta sa su Asad da Nana sun zauna kusa da Arif. Ta ɗauro alaula tukunna ta fito. Bata biye Baffa ba, ta samu kofi madaidaici ta zuba masa zoɓo, sannan ta haɗa masa doyar ma a plate. Ya kuwa tashi zaune yana karɓar kofin. "Wai har yanzu ba a kira ba?" Kafin ta amsa suka ji kiran sallah kuwa. Nan da nan ya kwankwaɗe zoɓon nan na hannun shi, jikin shi har rawa yake lokacin da ya sauke kofin ya dirawa doya. "Baba, ka ci a hankali, babu kyau cin abinci da sauri ko mami?" Asad ya faɗi. "Bari ka fara azumi tukunna, Asad." Dariya dai suka sake bawa Jamila. Ta tashi ta tafi don ta gabatar da sallar magariba yadda za ta yi buɗe baki cikin nutsuwa. Sanda ta dawo a kwance ta samu Baffa. "Kwanciya ka sake yi?" A hankali ya ce mata, "Cikina ne ke juya min." Wani abu na rashin jin daɗi ya tsarga mata.
Cike da tausaya take jera masa sannu. Doyar ma da ta ɗora buri sai ta kasa ci da yawa. Ta dai zuba yaran. Zoɓo dama kowa na da roba shi da take zuba musu saboda a kofi za a iya zubarwa a saka ta aiki. Ita fa ba haka ta so ba. Kawai dai ta so ya ɗan sha wahala ne kaɗan. Azumin ya gasa shi. Ba wai ya ciwo ba. Sai gashi sallar magariba ma a gida ya yi ta. Ya samu ya lallaɓa ya isha saboda tarawi. Da ya dawo ya sa ta zuba masa tuwo. Sai ta tashi, dan sa Asad da wuri suke kwanciya. Kuma sai ta tsaya tana biya masa addu'a bacci suna maimaita duk da sun haddace. Amma sai ta ƙara musu wata tukunna. Ta goya Nana, dan ita ce take hira dare wani lokacin. Sanda ta koma falon, Baffa ta samu riƙe da wayar shi da alama ran shi a ɓace yake. Tana zama yana miƙewa ya nufi ɗakin shi. Tana juyo da ya turo ƙofar garam kamar ita ce ta ɓata masa rai. Allah ya kyauta, ta faɗi, sannan ta sauko Nana, ta janyo kulolin gabanta. A cikin kwanon da ya ci tuwon ta zuba ita ma. Tana ci tana ba Nana ita ma. Suka gama ta sake goya Nanan, dan tana son ta kimtsa wajen kafin su kwanta. Kuma hasashenta ya zama gaskiya. Ran Baffa a ɓace yake. Gaba ɗaya yau tun da ya fita shago komai ya rincaɓe masa. Ya sami yaran shagon nasa suna ta aiki. Dama sun rufe karɓar ɗinkin sallah tun saura sati 2 azumi. Kuma shi yi wa kansa alƙawari tuntuni. Duk rintsi ba zai dinga kwana a shago yana aiki ba. Suna cikin aikin aka ɗauke wuta. Tun jiya janaretonsa yake ta wata ƙara, yau ma sai ya ƙi tashi. Da ya kira Sani dan ya zo ya duba musu, sai ya ce masa sun je wata gaisuwa, baya ma cikin garin Kano. Sai yamma tukuna zai zo ya duba bayan shan ruwa. Da haka dole ya abin da baya so, wato aiki da keken ɗinki wanda ba na wuta ba. Zuwa la'asar dai ya zazzage ɗan abin da ya saura a cikinsa. Ga ciwon cinyoyi da yake yi duk sun riƙe. Kwata-kwata bai ma samu nutsuwar danna waya ba. Ya ma manta a salin na saka ta, har sai bayan ya dawo daga tarawih ɗin nan. Sai abin ya faɗo masa. Ya riga ya san dole zai sha mita wajen Aziza. Yana duba waya ko ya samu ta kira shi babu adadi. Ga saƙonni na text da WhatsApp ta bar masa, har ya rasa mata inda zai fara karanta su. Sai kawai ya fara tura mata da gajeren saƙo. Ai min haƙuri babe, yau abubuwa ne suka rincaɓe min a shago. Waya kuma tana silent. Na yi missing ɗinki da yawa. Sai da ya tura ya fara bin saƙonnin nata, sai kuma zuciyar shi ta buga da ya tuna yau ya yi mata alƙawarin zuwa ya yi buɗe baki a wajenta. Tun kwanaki 5 da suka wuce suka yi wannan tsarin, ya tabbatar mata ta shirya masa shagali. Lokaci ɗaya jiransa ya ɓaci, musamman ma da ta da masa da saƙonnin da ta tura da kana kusa, ina ta jiran ka tun ɗazu, ga 19 saura. Yana shirin kiranta ne Jamila ta shigo, shi yasa ya tashi ya shiga ɗakinsa yana ada Allah ya sa kar ta biyo bayan shi, dan ya san halinta da naci wani zubin. Dan Allah ki min haƙuri Aziza, dan Allah. Ya yake faɗi cikin magiya da kwantar da kai, saboda yadda Aziza ta burkice masa, kamar ma kuka take yi. Ni ba sai ka ci a nan ba, ka zo ka ɗauka kawai, don ban san yadda zan yi da abubuwan da na shirya maka ba. Ya ƙara yin ƙasa da muryar shi. Na faɗa miki da zazzaɓi na dawo, yanzu haka ina cikin bargo a kwance. Don Allah ki yi haƙuri, ki saka min komai a firij, na miki alƙawarin gobe insha Allah zan zo da wuri ma. Wani shiru ya ratsa tsakaninsu kafin ta ce, hmm. Gaba ɗaya a gajiye yake jinsa. Baya jin ma yana da cikakken ƙarfin fita da mashin ɗin da ya riga ya shigo da shi, balle har ya falla unguwarsa Aziza. Ke kin san babu yadda za a yi haka kawai da gangan in yi missing ɗin abubuwan da na sa kika shirya min. Kin san yaushe rabon da in ji wani abu mai daɗi a bakina? Cike da shagwabata take ƙara narkar da shi tana ce masa habibi, saboda zuwan ka fa na ce yau 'yan gidanmu su ci albarkacin ka na yi tortilla da sos ɗin ƙwai. Duk da in za a tsire shi bai san meye tortilla ɗin ba, amma yadda ta faɗe shi tana yin kamar za ta taune harshenta, ya sa Baffa ya hasaso wani abu ne da ya ji naman kaza a cikin ransa, ga kuma ƙwai da ta kira. Duki ajiye min dan Allah. Bai sauke waya ba sai da ya tabbatar Aziza ta haƙura. Musamman da ya fara ɗauko mata hirar da ya fi kula ta fi faranta mata rai akan komai. Hirar yadda idan ta shigo gidan shi za ta wanke masa takaicin rashin iya girkin Jamila. Za kuma ta zame masa fitilar da ya jima yana nema. A taƙaice dai, Baffa ya ce mata kin sa ina jin kamar sai yanzu zan yi aure Aziza. Kamar ma ban san in yi abubuwan da na rasa ba, sai yanzu da kika shigo rayuwata. Maza mutanenmu, maza ikon Allah, maza bayan Allah. Haka wasu mazan suke. A lokacin da suke neman aure, duk kyautata matarsa ta gida sai su je su ta kushe ta suna ta sa mata baƙin fenti suna lalata ta a gurin wacce za su aura. Yanzu ke inda mai hankali ce, Namiji ya zo yana kushe matarsa a gabanki, bayan kuma yana nan tare da ita ba wai rabuwa yayi da ita ba. Kuma ta in yana ƙirgo miki shekarun da suke tare, shekaru ne masu yawa, amma haka dai yake zaune da ita. Ke kuma da yake wawuya ce shargalle, sai ki hau kai ki zauna. Yawancinsu ƙarya suke, don kawai a samu haɗin kanki ne ake wannan abin. Kuma idan ma har gaskiya ne, kar fa ki manta, yadda ya zo ya kushenta ɗin nan, ke ma haka zai je ya kushe ki. To hattara dai, don Hausa sun ce abin da ya ci doma ba zai bar awai ba. Ku dai ku biyo ni a cikin labarin Matar Habibi domin jin irin darsan da yake kunshe da su. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.